الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي أم ربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بهذه أهل الله من يوم حلقة الدنيا لانتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم الذي فأسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زما na 241, wanda jiya mun zauna mun yi magana kan ilimul huruf. Ilimul huruf, menene ilimul huruf? Ainihin kowane ɗan adam, kowane ɗan adam allo ne, kuma a jikinsa akwai lahul mahfuz. Kowane ɗan adam tsayuwansa alif ne. Kowane ɗan adam, kowaye, tsayuwansa alif ne. Wannan alif ɗin shine shajaratul mubarakatin asluha sabitun wa far'uha fis samai tuta ukulaha kulli hinin bi izni rabbiha. Wannan alif ɗin shine shekara, kuma shi ke ba da shekara guda ɗaya. Wannan shekara guda ɗayan shi kuma a jikinsa ne yake ba da kwanaki 366. Duk ɗan adam gabaki ɗaya, duk ɗan adam gabaki ɗaya, ainihin gaban da ke jikinsa 360 ne daidai adadin kwanan shekara ne. Sannan duk waɗansu abin da suka fito daga jikin ɗan adam sun fito ne daga jikin shajaratul mubarakatin. Shine ake ce masa wannan shajara mubaraka, wanda ita ce asalul asali, daga jikinta ne komi ya fito. Kunna hurufun aliyatun. Duk wani ɗan adam yana da suna na Allah guda ɗaya. Duk wani ɗan adam, ba ɗan adam ba, dabba ba dabba ba, mala'ika ba mala'ika ba, jinnu ba jinnu ba, shaiɗan ba shaiɗan ba, kai waye ne?
Kai,
Waye ne?
kai, kauce da gefe. Gari, ɗauki wannan kuɗin ka koma gefe. Kana rigima za a yi magana.
Su koma can gefe kawai, can gefe. Da su tashi su koma can gefe.
Ba jinnu ba, babu wani halitta gabaki ɗaya wanda wannan alifin shi zai baka. Shi ne shi yasa a hadarin manzala sallallahu alaihi wasallama duk gurin da kaga an ce alifun da ka ga ba'un ne, alifun da ka ga ba'un ne. To shi ba daga ina ya fito? Kaga hadaran ba shine hadaran ba bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Duk abin da ya kasance ya fito daga hadaran ba'un, alifun ne, amma ya fito daga hadartul, daga ba'un ne ya fito daga hadartul alif. Domin misali, duk wani lissafinka in ka tafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, abin da zai sake dawo maka kenan tara. In ka ce 10 zai ce maka ɗaya da babu. To babu shine kaunu. Wannan ɗayan kuma shine alifi na biyu, shine bidaya ta sayyidina rasul, bidayan manzala na kaunu. Manzala ya faru ne da kaunu. Kaunu duk gabaki ɗaya sun fito ne daga jikin manzala.
Kaunu ba halittar mutum kawai ba, a kaunu gaba ɗaya fitin daga hadaran sayyidul wujudi. Saboda haka shi yasa ba a iya raba Allah da manzan Allah, baya yiwuwa. Baya yiwuwa ko misƙalar zarrati a raba Allah da manzan Allah. Saboda in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce me? Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duka biyu kuma sai ce maka ɗaya ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ɗaya ne. Ba halin ka ce ashhadu an la ilaha illallah a ce ɗaya kenan, tunda Allah Allah ne. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah manzo Allah biyu kenan, saboda shi mutum ne, baya yiwuwa haka. Iqamis salati kaga shine na biyu, maimakon shine na uku in wanda suke tunani a tunaninsu shine na uku. Domin ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka san Allah shine shi kadai. To ashhadu anna muhammadar rasulullahi fa, ka san annabi Muhammad ba Allah ba ne. Saboda haka daren na biyu ne, shi halicacce ne daga rabul izzati. Kaga ya zamo biyu kenan. Kaga iqamis salati zai zama uku, ita zakati, saumin ramalana, hajjil baiti zai zama shida. To kuma bunil Islami ala khamsin ne. Saboda haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai Allah ya ce maka ɗaya ne. Saboda haka manzala laysa kamislihi shay'un fi muhallihi. Haka hadarin manzala laysa kamislihi shay'un, babu kaman shi fi muhallihi. Amma haka dole shi ne ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne, amma kawai ka bar shi da Allah. To wannan shine ilimin hurufin da jiya malami yake faɗa. To a nan ne za ka gane cewa manzo Allah shi ya ɗauki komi. Shine wannan baitin tasattartu an dahari bi zilli janabi fasirtu ara dahari wa laysa yarani walau tas'al al-ayyami minni ma darat wa aina ma kani ma arafna makani. Tasattartu an dahari, zamani na buye daga cikin zamani na, bi zilli janabihi, zillu janabihi, zilli janabihi, inuwan nan na gefensa. Fasirtu ara dahari, sai zamo na ganin zamani na, walaisa ya rani, shi kuma ba gani na. Falautas al ayyami, da zamani da su tambaye ni anni, su tambaye ina nake, madarat, ba za su iya ganewa ba, ɗaya ya shiga cikin ɗaya. Walau tas'al ayyam, da kwanaki da ta tambaye ni anni madarat wa ina makani, su ce ina ne mazauni na, ma arafna makani, ba san ina nake ba amma ko ina Nana. Ba su san inda nake ba amma ko ina Nana. Wannan shine ma'ana halifa na Allah. Duk wani abin da Allah ya halicce shi, to Allah ya halittar dan annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu shine ala ra'si, shine akan abu. Duk wani abin da yake halittan Allah ne, in dai ba Allah ba ne, to daga cikin annabi Muhammadu ne. Hiya martabatul halifatul azam. To shikenan, tunda martaba na halifa ne na azamu, shi martaban halifancin azamu, ai ka gani komi an gaya maka, inna ya Dauda inna ja'alnaka halifatan fil ardi. Allah ya ce halifatan fil ardi ne. Amma abin da Allah ya ce wa Annabi Adamu, inni ja'iluka fil ardi halifa, kaga fil ardi ya ce, shi kuma manzo Allah halifatullahi fil kauni, ba a sama ko a ƙasa ba, a halifan Allah ne a ko'ina. Saboda haka ashe falautas alal ayyami anniya ma darat, in na su tambaya ina nake ba za su sani ba. Wai na makani na ne wajen zauna mazauni ma'arab nan makani, ba wanda ya san ya ce ga gurin da nake amma ina nan.
Wannan shine halaran sayyidul wujudi kenan, wajen da yake gigitar da kowa illa wanda ya bi asarin da yake neman sanin waye Annabi Muhammadu. Amma Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne. Wannan abin da ya sa muke yawan faɗa, saboda kar mutum ya yi tsammani yana zaton yana riya a tunaninsa Allah ya shiga jikin manzo Allah ko manzo Allah wala tasili mazhabun nasara aw man yad'a ila hululun sara wa zalika qawlu bi ittihadi nihilatu ahli zayyi wal ilhadi. Babu wannan, babu wannan, babu iltihadi, babu hululi, babu a'a, ba Allah ya sauka jikin annabi kamar yadda Yahudu da Nasara suke faɗa, ba haka ba ne, ba dan Allah ba ne, ba kuma Allah ya shiga jikin annabi Muhammadu ba ne, ko annabi Muhammadu ya shiga, Allah ya shiga jikin annabi Muhammad, a'a ba haka ba ne. Amma dai babu akramul khaliqi inda Allah afdalu min Muhammadin. Shi yasa ainihin maratib din gaba ɗaya yadda suka rikice, dan na taɓa jin wani shashasha Kabiru Gombe yake cewa ai rahaman Allah daban, annabi Muhammadu daban. Kuma abin da aka ce wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, wannan shine tabdilin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, saboda babu wani abin da ba condition, babu wani abin da Allah bai taba shi ba. Eh, ka tafi akan hanya, tafiyar ta tafiyu, annabi hannun annabi ne. Ka sha ruwa, ka ji daɗin ruwan, manzo Allah ne. Ka tsaya, ka ji daɗin tsayuwan, ka ce ka huta, manzo Allah ne. Ka zauna, ka ci ka ji daɗin zama, manzo Allah ne. Ka tafi bayan gida, ka ji daɗin baulin, manzo Allah ne. Duk abin da za ka yi sai ka ga daga muhabba ne, an so abin ne abin ya yi daɗi. Duk da ka gani hadaran sayyid wujudi ne, kuma za ka ga rahama ne. Saboda inda Allah ya ga dama, in ka sha ruwa, ruwan ya tsaya maka bai narke a jikinka ba, sai an yi maka tiyata a cire. Amma saboda rahama ta manzo Allah, komi naka yana circulation a yadda jikinka zai baka awu ne. Amma za ka iya shan ruwa ya zama maka tashin hankali, a ce sai an yi tiyata, kuma a sake samun kishin ruwan, ka sake sha ya zama a yi ma tiyata. Amma rahaman manzo Allah ta narkar da komai. Saboda haka ba gurin da rahaman annabi bai wadata ba, babu shi. Babu ga musulmi ko kirista ko pagan ko dabba ko shaidani ko menene. Wannan sarayanin ya fito ne daga nan, to halifa ne. Saboda shi yasa duk kujeran da ka ga, in ka ga an baka, annabi Muhammadu ko menene, in ka ga ka rasa, ba naka ba ne, ba lokacinka ba ne. Wannan matsayin hilfa ne, halifanci ne. Amma ka ci, ka sha, kai duk abin da za ka yi, wanda yake bayarwa a bakan annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu ne. To kujeran halifancin, to shi kuma manzo Allah yana sa halifu shi kuma. Misali, in mutum ya gane ko ya ƙi ganewa saboda daƙiƙi ne. Qul malakul maut allazi qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Haka Allah ya ce. Qul, ka gaya musu, yatawaffakum malakal, qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Mala'ikan mutuwa shi wakilta shi yake karɓar ranku. Mala'ikan mutuwa shi kadai ne? Yana da wakilai, runduna ne da shi. Domin wani gurin ya ce ma hatta idza jaa ahaduhum adda idza jaa ahaduhum al-mautu tawaffatuhum rusuluna, ba rasuluna ba. Kaga ya tashi kenan. Shi kansa mala'ika mutuwa zai ɗauke ka, ana turo maka runduna ne su ɗauke ka. Runduna mala'ika 1000 ne suke zuwa ɗaukar mutum, ran mutum ɗaya, kowaye mala'ika 1000 ne, 500 na zaba, 500 na rahama.
To amma kaga ai Allah abin da ya ce, qul yatawaffakum malakal maut allazi wukila bikum. In an ce waye kashe ku, ko ce mala'ika mutuwa ne. Haka Allah ce a cikin Qur'ani kuma. To ashe in mala'ikan mutuwa yana da wakilai, to Annabi Muhammad fa sai zamo shi kansa mala'ikan mutuwan ma'aikacin Annabi Muhammadu ne, saboda ofis ɗinsa shine ofis ɗin ɗaukar rai. Akwai ofis ɗin da na mala'ika Jibrilu, shi kuma shine yake kan dukkan mala'ikun ba da umarni, amma ofis ɗinsa da yake tsaye shine ɓangaren girgizan ƙasa. Ruwa, in ruwa zai taso a halakar da mutane a taba, amma sai sun haɗa ofis ɗin da ofis ɗin mala'ika Jibrilu da malakal maut Azra'ilu. Sannan ofis mai ruwa shi kuma Mika'ilu ne. Mika'ilu ne ofisinsa na ruwa ne, shi ruwa ne, duk ƙwayoyin ruwa mala'ikun da suke sama da duk mala'ikun da suke ko'ina an san adadin ƙwayan ruwan da za a shayar a shekaran da ya wuce wannan, da shekaran da zai zo, da wanda ya wuce na baya, duk an san iya adadin ƙwayan ruwan. Wannan a ofisin mala'ika Mika'ilu ne. Su dukkansu kuma ya za su yi tattare Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, su huri ne. Me Allah ya ce? Abin da ya faɗa, wannan ziyati garkan, wannan shidati na shidan, wasabiyati safan, fasabiqati sabqan, sai ce fal mudabbirati amran. Al mudabbiratu amrun, amrullahi, wanda suke tafiyar lamarin Allah duk ƙarƙashin ofis ɗin Annabi Muhammadu ne. Duk mala'ikun gaba ki duk ƙarƙashin. To san wannan shine, in baka san wannan ba to da sauranka ilimi. In baka san wannan ba ka koma makaranta, daga nan ne za ka gane ta ina ne abubuwa suke tafiya na lamarin Ubangiji. Sannan kowane a dire masa, duk wani mutum kowane kwanan duniya mala'iku 20 ne suke zuwa masa safiya da yammaci. Mala'iku 20 safiya da yammaci. Mala'ika 20 nan duk wanda ya aiki ya gama aikin sa kenan, ila yawmil qiyamati ba zai sake ba. Amma akwai mai suna Raqibu Atidu, wannan ismul maka ismu darajatin. An ce a kowane halitta ismu darajatin ne. Eh, an ce ai Raqibu Atidu, ba kowane kujeran ka shiga ofis ɗin sunan ka Raqibu, wannan sunan sa Atidu. Domin wanda ya gama aiki ya gama, in an yi maka aiki an tafi an gama, ba wani ne ba su da su sake dawowa wajen aikinka ba. Shine wa ma ya alamu junudu rabbika illa huwa. Mala'ika 20 da asuba, sallan asuba za su zo su maka aiki zuwa la'asar, mala'iku 20 su zo a yi handi over. Wannan duk kowanne in ya je, to ba za a rubuta aikin kuma a Baitul Izzati. Duk aikin da kai a Baitul Izzati za a rubuta shi. In an rubuta shi a Baitul Izzati, sai ranar nisfu Sha'aban, 15 ga watan Sha'aban, a rana ake son mitin aikin a wajen Allah, kamar yadda ake kawo komi da komi a rana ake yi. Wallahu alam. Saboda haka dole mutum in baka san wannan lissafe lissafen ba, baka bi shi ba, baka sani ba, kawai dan ja a haɗe ne. A ina za a haɗu shikenan kawai, ina ne kaza ka shikenan kawai, duk mutum sai kare a hiran banza da wofi, ba istighfari, ba salati wa manzo Allah, ba la ilaha illallah. Saboda haka rayuwa za ta zamo ta yi danja. Duk lokacin da tafiya ta tafi, to duk kusan duk rayuwar mutum a cikin danja take. Allah ya kiyaye. Wannan shine ma'anan halifa, shine ma'anan ilimin hurufi.
Wanda muka yi magana, tasattatu an dari bizil janabi fasirtu ara dari wa laysa yarani falau salla yami an ma darat wa ina makani ma arafna makani. Gashi kuma Nana izla ismun lahu, ba shi da suna. Ismun halifa la ismu lahu ya tasbihi, ba shi da sunan da yake bantu da shi, saboda a nan gurin sunan shi Abdullahi, nan gurin sunan shi Ahmadu, nan gurin sunan sa Muhammadu, nan gurin sunan sa Habibu, nan to wane ne sunan? Ba shi da wani suna da ya tasbihi. Nan sunan shi Haliku, nan sunan shi Mumitu, nan sunansa Muhyi, nan sunansa haka. Wannan duk sunayen manzala ne wanda suka taru a jikin manzala saboda halifanci, saboda halifanci. To a nan kai in ba dabba ba ne jaki sakare a ce ka yi tausali da manzala ka ce ka bai halatta ba, gara ka yi tausali da aikinka, aikinkan banza, aikinkan an karɓa. Amma manzala tsantsa shi yaddade ne daga wajen Allah, me kokonto a kai? Amma aikinka dan Allah yanzu mutum ya yi sallah, ya yi sallah ya ce zai iya gaya maka cewa wallahi tallahi an karɓa? In yayi sadaka zai iya cewa wallahi tallahi an karɓa dole? In yayi zakka ko yayi aikin haji zai iya cewa an karɓa dole? A kokonto yake. To annabi Muhammadu akwai kokonto akan shi ne? Zancen banza. Kawai izala sun hargitsa mutane, sun cire su daga jikin annabi Muhammadu, sun bar su su riƙe kansu. Dama iskancin abin kenan. Sai an hana ka komai ka koma ɗan iska shine daidai, amma ba za ka iya zama abin da ake nema a hadarin da ake bukatan ka ba. Allah ya kiyaye. Fa innal asma la wujudu kullu asma lahu, duk wani suna na kaunu wujudu kulluha dukkansa asma lahu sunayensa ne. Shine kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye su suke nuna maka waye darajar mutum. Waye sunanka? Sunana Muhammadu. Waye sunanka? Abdullahi. Waye sunanka? Ahmadu. Waye sunanka? Hamidu. Waye sunanka? Mahmudu. Waye sunanka? Wannan sunaye ai kowanne akwai abin da yake nunawa. To wannan nunawan ya nuna maka kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Kasancewan babu wanda ya kai shi, wannan sunayen nashi suka yi yawa. Babu wanda ya kai shi, sunayen suka yi yawa. Lita haƙoƙihi bi maratibiha, saboda tabbatar da martabanta, wali kauni huwa ruhu. Ka gani? Wali kauni huwa ruhu. To ruhu akwai gidan da bai shiga ba, hatta zarratan, har zarra, har dutse, har bishiya yana da rai. Yanzu misali, in kana son ka gane yanayin da Ubangiji yake tasarrufinsa, duk bishiyan da aka sare ya gama tasbihinsa, amma wani muhalli? An gama a wannan rayuwar sunansa ya mutu. In ya dawo za a sa shi a wuta, watakila a yi mai sunan shi gawayi da shi. Wannan wutan shi ma tasbihi ne. Akwai tasbihin da yake a wannan level ɗin. In an gama da shi ya zamo me, in ya dawo tokan shi ma akwai aikin da yake da shi. In ya koma tokan tasbihi ke, wai in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. In ya koma nan gurin shi ma tasbihi yake, wanda ka sani ko wanda baka sani ba. In ka gama saninsa, watakila ce maka za a yi ma me sunansa, akwai sabulun salo, sabulun menene, yanayin yadda mu za mu yi, akwai ana wanke tukwane da shi, shi ma a haɗa shi da ruwan, akwai tasbihin da yake a wannan muhallin da yake.
Har Allah zai ƙarar da shi, kai a gurinka ya ƙare, amma a wajensa, a wajen Allah bai ƙare ba, yana aiki. Saboda wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abin da zai ƙare lokaci ɗaya kawai ya ƙare kenan, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ko da ba musulmi wani a ce pagan ne, in ya mutu in ka je kabarinsa in ka masallama ya sani. Ba ma sai ka masallama ba, yana cikin kabarin ka zo gurin ya san ka zo. Ba balle Annabi Muhammadu. Saboda haka rashin fahimtar ilimin ma'arifa to yana daga cikin abubuwan da yake daƙiƙanci wa ɗan Izala da Wahabi. Ba su yadda ba su sani ba, amma kuma ba su sanin ba, amma kuma ba su yadda ba su sani ba. To ta ina za a haɗa irin masu irin fitar da ulum haka, kai ka zo ka yi wa Allah hajaru, ka ce abin da ka sani kawai shi ne, in ba ka sani ba duk wanda ya wuce sani na kafiri ne. Kai waye? Kaiwa duk kayayyabin mutane, duk al'umma annabi ka jefa a wuta, ka raba su kuma da, ka raba su da Allah, ka raba su da annabi, ka kuma jefa su a wuta. To me kai ka taimaki manzo Allah? Rabon yin Izala fa gabaki ɗaya ba ɗan aljanna sai su a tsarin Izala. Eh, duk wani ɗan aljanna to su ne. Eh, amma su ne masu rabo, ku samu. To wannan na hankali kuma me kai, kuma ba wanda ya kai su cin amana. Ba wanda ya kai su cin amana. Ba wani, in ka samu mutane 10 a Izala, malaman ba ɗan iskan ba, malaman wanda ake ganin malamai ne, wallahi tallahi in suka ci bashi ba sa biya. In kuma ka matsa za su maka sharri. Malaman fa wai su ne aluna allazina yataqarrabuna ila Allah. To wannan da wannan haka za a kai. Kuma wani mutum ne wanda yake in dai ka same shi, in ka same shi a cikin tsarin da yake kai, da ka samu sai in bayi da kunya zai zama tantiri, kuma ya zama wai shine halifan annabi. Tantiri wanda baya jin kunyan kowa, zai zagi uban kowa, ya kafirta kowa, ya ƙaryata kowa a wannan lokacin, wai shine kuma wai na Allah, wa huwa min al-muqarrabina. Wannan dala wani misali ne, saboda mutane suna da kunya ne, ba sa gane, ko sun gane sai suka da kai, sai suka kaman ba a yi ba, ba sa son magana. Allah ya kiyaye. Shi kaunu sallallahu alaihi wasallam ruhun, manzala shine ruhu, shine wannan ruhun fi jamil mawjudati, cikin dukkan wani kasantacce shine ruhu. Yas'alunaka anir ruhu, sai ce qul ruhu min amri rabbi, min amri rabbi. Ka faɗa musu ya rasulullahi, ar-ruhu min amri rabbi, ba maganan ka ba ne, domin annabi baya nuna kansa. Qul ruhu min amri rabbi, sai ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ba mu sanar da ku ilimin da kuke tinƙaho ba illa qalilan, amma ba za ku san wannan ba. Amma ruhu, a ruhi rai wannan in mutum ya mutu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ne shine la ilaha illallah harafi 12 ne, Muhammadu rasulullahi harafi 12 ne, shine awoyi 24 wanda mutum yake tafiyar da komai nashi. Wannan shine ilimin hurufi wal Arqam. Dole sai ka dawo nan tukuna ka zamo ka san wani abu, amma baka sani ba sunanka I'm sorry, dole ka haƙura.
Allah ya kiyaye. Fama fil kauni zarratun, babu a cikin kaunu, babu ƙwayan zarra illa huwa ruhul mudabbirulha, sai shi in ka ga dama, sai shi shiwa halifatullahi, shine ruhin da yake dabbara shi, wa muharrikun shine yake juya shi, wal qa'imu fiya shine tsaye da shi yake tsayawa da shi. Wala fi kauratul alami makanun. Kauratul alam, alam in aka ce alam fa ba wai duniya da lahira ba. Duniya wannan Allah yana da ita tafi yawan tiriliyon. Duniya wanda Allah ya saukar da annabi Muhammad a cikinta ita ce tafi kowace shine. To Allah ne ya san adadin, an ce mutanen duniya gabaki ɗaya da za a ba su kyautan duniya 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 so miliyan 500 biyar, kowanne a ba shi kyautan duniya shi kadai miliyan 500 biyar, duniyan suna nan ba iyaka. Kuma masu science su suka faɗi wannan, sun fi kusa da malaman turawa, ma'ana sun fi yarda da su fiye da annabi. Saboda duk abin da yanzu duk wani abun da wannan wayan ya yebo za a ce sai ce ai ilimi ne tabbacece, dan me ba a bakin annabi suka ji ba, sun fi yarda da shi. Kuma duk ilimin gaba ki ɗaya ta mu'adawiyatun fi rasulillahi ne. A wajen manzo Allah ba komai ba ne. Amma tunda ba su ji ya faɗa ba, tunda yana da alfarma, shi aka fi sani. Allah ke wala fi kawartul alam makanan illa wahalan fihi, babu wani kaura na alam sai manzala shine a gurin, wa mutamakkinin minhu, kuma shi yake tabbata a gurin. Fa bi hazal itibaru, a wannan gurin la ismun lahu, ba shi da wani suna ya tamaye zubi wanda zaka gane shi da shi, an lujudi daga kasantuwa, wala makanu, ba shi da wani makani ya tasbihi da yana wannan gurin ba shi a can, dunal akhara, a ce wai yana nan baya nan. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk gurin da Allah yake nan to annabi Muhammad shine halifan Allah. Inda akwai gurin da ba Allah to shikenan, a ce Allah ya yi gurin amma baya gurin, to ba annabi a gurin. Amma in gurin da Allah to annabi Muhammad yana gurin. In kuma gurin akwai Allah, wakilin Allah gurin annabi Muhammad. Annabi Muhammad ne. Mutum ya sani bai sani ba, haka abin yake. Rashin sanin kakon bai zamo dan baka sani ba babu. Tarka-tarkan da muke da izalan kenan. Eh, iza azalama alaihim qamu, in ba su san abu ba sai su ce babu, haka kawai. Da rashin sani ba shine babu abin ba. A rashin sani kai ne baka sani ba, tunda wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Duk wani mutum duk iya sani ka akwai wanda yake, tunda Ubangiji abin da ya faɗa masa ya ce masa ka tambayi Allah ya ƙara ma ilimi kawai. Eh, manzallan ka tambayi Allah ya ƙara maka ilimi. Wa qur rabbi shine fali haza qala, saboda haka ya ce falau tasal ayyami, da ka tambayi kwanaki, anni ka tambaye shi ni madar bai san a ina nake ba, waye na makani, ina ne guri na, ma arafna makani, bai san gun da nake ba, amma ni ne a ko ina. Ihtiyadi ne ya shiru ila hazil martab, yana nuni ga wannan martaba wa hiya khilafatul uzma, shine khalifanci na Allah. Qala al-mursi, sai da mursi ya ce law kushfa ana haqiqatul wali, da za a yayi Law kushifa an haqiqatul wali, da za a yaye mutum haƙiƙanin wali, inda za a yaye haƙiƙanin wali, la'ubida, da za a bauta masa. Li'anna ausafu min ausafi, ai siffan irin nasa ne, wani utihi. Siffan duk wani halitta kaf gabaki ɗaya yana shiga irin halitta shine tahallaƙu bi ahlaqin lahi, ku yi ɗabi'u irin na Allah. To idan ka zama wali, shi kuma kaga ai Allah ya tashi magana akan wali, shi yasa kaga izala ta tashi za ta ci karanta baka, ya suka ce akwai wali amma ba wanda ya sani. Iskanci ne. In an kasa sanin wali amma an san ɗan iska yi, ko ba sani ba. In da a san ɗan iska to an san wali, wanda ba iskancin to shine wali. Ko ba za a gane haka ba? Za a gane. Tunda wanda ya fi ka kamewa dai ya fi ka walitaka, ya yarda da Allah akan abin da Allah ya dora masa akan. Wanda ya zamo jarumi ɗan iska ne bai kai wannan bai. In ba a gane wali ba, shin me yasa ga abu a fili manzala sallallahu alaihi wasallama na ce a nan anguwar misali Sabon Fegi kaf gaba ki ɗaya da mu da su, in aka tashi kowa za aka ji an ce ga limamin wannan masallacin, ga limamin wannan masallacin, ga limamin wannan masallacin, ga limamin wannan masallacin, da nasu na izalan da namu ɗan ɗariƙan misali, in aka tashi za a haɗu ne a 'yan taya, sai a ce wani babban limamin gada ɗaya limance su, waye fi su? Babu wanda ya fi su a ciki? To mu namu, mu kuma in aka tashi a ko'ina za mu zo duk limaman anguwanka zai zama ƙaramin limami kuma a bayan na gari. Waye babba? Wannan ba iskanci ba ne? Babu wani abin da in mutum bai neme ya sani ba, bai sani ba, a'a, kawai yana gadaran. Amma manzo Allah abin da ya faɗa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Abin da ya ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Wanda ya imani da Allah, dukkan mu mun yi imani da Allah, wa kanu yattaquna, ya zama yana tsoron Allah, tadbiqin tsoron Allah. Mu'amala nawa kai da dan izala ka sha, mu'amala nawa kai da dan wiwi din mu ya riƙe maka amana, amma kai baka iya riƙe amana a kujeran ka na liman. Kowa haka ya isa ya nuna mutane akwai bambanci. An gane ashe da iya sanin wali kenan. Eh, sannan manzo Allah ya sake faɗa yake cewa menene wali? Yace man iza ru'iya zikrallah. Idan ka ga wali, man iza ru'iya zikrallah, idan kana ganin wali zaka tuna da Allah. To zakiru kana kallonsa, in zakiru ko ka haɗu da shi sai ka sai ya danna ma zikiri, shine alaman kun gamu da juna. Wannan alamun bata fito ba. Amma waye ne kuma wanda ba wali ba? Man iza zikira yansakum an zikirillah. Daga kun gamu, daga ka gan shi za ka ce ga fitinan nan, ba kai da magana na kirki a kansa, saboda shi kuma ya nuna maka wali shaidanu ne. Saboda haka abun a fili ne, ko a yarda ko kar a yarda, kuma abun hawa biyu ne still. Inna awliya Allahi, Allahu waliyu, Allahu waliyul lazina amanu. Ka gani? Inna awliya Allahi, awliya Allahi da waliyan Allah ka fara. Sai kuma Allah ya ce to Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri.
Sai Allah kuma ya fara, ba da waliyu ya fara ba, a'a, da Allah kuma ya fara. Ka jibanci lamari na, ka yarda da abin da na yi, to ni kuma na jibanci lamarin ka, na ɗauke maka. Haka Allah ya yi. Kuma ayoyin haka suke a cikin Alƙur'ani, ba yadda za ka shi maka canza shi. Ka yi aiki wa Allah, to Allah shi ma zai maka aiki. Wannan shi ne. To kaga ashe siffan wali shine walau law kushifa an haqiqatul wali la ubida, da za a buɗe maka haƙiƙan wali la ubida, sai a bauta masa. Lana awsafu wa na'utu min uti wa ma'anar wali huna, abin da ake nufi da wali ana shine al-insanul kamili. Insanul kamili in ka ga dama wahiyar martabatu rasulullahi, in ka ga dama sai a ce ya sauka dama bayan manzala sallallahu alaihi wasallama man yanubu munabahu, sai a ce al'ulama warasatul anbiya, ya za su zamo wirasa na anbiya, sai a ce sun zamo sun tsaya sun yi tadbiqin abin da aka zo da shi. Ko wa huwa halifatul azam, shine halifatul azam. Wa haza ma'ana qawlu ta'ala, shine faɗin Allah da ya ce aw man kana mayitan fa ahaynahu, mutumin da yake macece muka raya shi, yayi daidai da wanda ba haka ba. Da kana huramimun, amma bal annahu ahayahu Allah. Wa qad qala Muhiddin fil insan al mahjub, Muhiddin ibn al Arabi ya faɗa kan wali al mahjubu laysa bi insani, shi mutumin da yake mahajubi laysa bi insani, ba mutum ba ne. Eh, ba mutum ba ne. Ina ma waye shi bil insan, photocopy ne. Photocopy ne. Yanzu mutumin da bai san kansa ba, me amfaninsa? Ai photocopy ne. Eh, kazatul maitatu, kamar macece ne, allati la rufiya, ba wanda bai da rai. Fayya zatul insan, shine zatul insan, walakin la ruhu fiha, amma babu rai a ciki. Wa yasma'u fi kalamis sufiya, ta gurin da zaka ji maganar sufi, annar ruha gairu makhluqatun, ruhi ba halicacce ba ne. Kaga manzala ya fito min wujudin ila wujudin ne, ba min adamin ila wujudin ba, min wujudin ila wujudin ne. Bal huwa qadimatun azaliyatun, ko kai saka ce ruhi halittansa aka yi, to ruhin wannan siffa ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yashiruna ila hadha ruhu, suna nuni akan wannan ruhi. Wayya safa'ul ma'rifati, shine ya za ka yi ka san wannan, shine safa'ul ma'rifati, wato tsantsan tsarkaka na ma'rifa ba'dal fatahi, bayan ka gane. Idan fatahi ya zo maka, ka gane menene a nan gurin. Ruhi akwai nurani, akwai jismani, akwai ma baina farasin wa damin, akwai ƙudisi. Ruhi haka suka shi huɗu ne, haka malaman duniya suka fara. Ruhi ya kasu kashi huɗu ne. To wannan kashi hudun shine ake rarrabawa ma baina farasin wa damin. Akwai wanda aikinsa tsakanin, da ka ga ko dabba ne an yanka ta ta mutu, amma ga wani ruhi yana motsi a jikinsa. To a jikin mutum ma haka ne. Sannan in ka gane za ka ga ko da mutum ya mutu, ai manzala ya faɗa, in an wanke shi, an tate shi, an ɗauke shi, za ka shi kabari, yana cewa ya ƙulu ƙaddimuni ƙaddimuni in kana salihan, a gabatar da ni, a kai ni, a kai ni in mutumin kirki ne. Wa in kana garin salihan, in ba mutumin kirki ba ne, ya ƙulu ya wailakum, kaitonku, da kun san wanda za ku kai ni da ba ku kai ni ba. Abinda manzala ya ce yasma'u kullu halaqi ghayr saqalaini, duk halitta suna ji banda mutum da aljan.
Ya ce walau sami'ahul insanu la sa'iqa. Da mutum ya ji maganan, ka ɗauki kabari, ka ɗauki gawa, kana tafiya da shi, za ka tafi da shi makabarta, sai ya ce maka da kun san wanda za ku kai ni da ba ku kai ni ba, yaya kuke gani? Tuntuni za a je ka yi gaba ka sanai ko kuma manzo Allah duk wanda aka ɗauki shi akan nashu za ta fita shi kabari yana magana. To da wani ruhi yake magana shine nafsul da suke fada a rawahin ko raihahin, shine hadaran sayyid lujudi. In an ce mutum ya mutu tana cire la ilaha illallah ne, amma Muhammadu Rasulullah yana jikinsa, da shi yake magana. Wallahu alam. Fa ina sahibuha, ma abucinta, yaf'al ma yuridu. In ka gane ma'arifan to yaf'al ma yuridu fi kulli ma arada. A wannan lokacin zaka aikata abin da kake so cikin duk abin da kake so. Yuhiyal mauta, mutum zai iya rayar da mutacce ma in iza sha, in ya so. Wai nadiya zai kira ya kai mucece, fata jibuhu musriyatan, kuma za ta amsa masa da gaggawa, walau kanat ramimatun, ko da ta rididdige. Waismiru shajaratul yabisati, zai sa busasshen bishiya ta zamo ta yi yaya a lokacin take so, fihinin, a lokacin ta yi, idza sha, in ya so, ila gairi zalika, zuwa min al hawariki. Amma wannan yana daga cikin hawariqul adati. Fala yasabu alayhi shay'un, babu wani abin da zai bashi wahala min khariq al adati, yadda zai keta al'ada, illa anna alayhi jabalul adabi, sai dai akwai dutse na ladabi wanda yake kiyayewa. Za a ce masa ahir, in ka dinga yin abin da ba ma so, ba a saka ba, kai za mu gamu, za mu gamu. Fahiyar lati tamna'u min haza, wannan ita take hana shi. Amma ba dan haka ba, duk saboda kunne ya riga ya kai level din zai san duk abin da ake nufi shine halifancin. Fa ina azhar min alhawariki, idan ya bayyana wani abu na keta al'ada, ma ya bahu alwaqatu, abin da lokaci baya so, uqi ba fil hini, a yanzu zai gamu da gamansa shi ma a yanzu, au da ko a kore shi a cikin hadaran, wasu liba, a cire mara rigan martaban, li'annahu mamhun fil hadaratil ilahiyya, an shafe shi kenan a cikin hadaran Ubangiji. Mayitun, ya zama mucecce, an jamil huzuzi, shi ma ya koma ramimun. To wannan jabal adabi shine yake tsarewa, ba za a yi ba. Boga lokacin da Annabi Musa yana san da komai, amma me yaka ce masa? Idrib bi asakal hajara. An umarci shi ne, ai kudura ne, kudura ce ta dawo mu'jiza. Ruwa, dutse ne yake fitar da ruwa. Dutse ba nan ake samun ruwa ba, amma ana aka ce idrib bi asakal hajara, ai an umarci shi ne. Sannan maganan Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan Bakara, suratul Bakara, a kawo saniya, a nemo saniya, wannan saniyar ya take kamanninta, da su nemo kowace saniya ba komai, amma da suka dinga sawa, amma abin da ake nema a jikin saniyan harshen saniyan ne. Don kuma a tada mucece ne, ai ta da mucece kudura ce, amma ita ta zama mu'ujiza. To mu'ujiza ita take zama karama a hannun waliyi. Allah ke fala qiyamal lahu, babu abin da zai tsaya da shi illa bi qiyamil haqqi, sai abin da Allah ya tsayar. Walau qila lahu, Da za ka tambaye mutum ma turidu, me kake nufi, laƙala da zai ce maka ma uridu illa ma yuridu alhaq, ba abin da nake nufi sai abin da Allah yake nufi da ni. Fa fanin an muradati. To ka gani a lokacin ya nuna maka halifa ne na Allah. Shine Shehu Tijani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa lokacin da aka yi mukalama da shi, mukalama, ya Ibrahimu, a anta qudubun, kai kudubi ne? Ya ce haka za su mitu babul majazibi na ya ƙulun, haka na ji waɗansu mahaukata suke faɗa. Sai ya ce masa, a turidu an takuna ƙuduban, so kake ka zama ƙudubin? Sai ya ce, wa in kuntu uridu la uridu kama yuridu muridu huwa allazi uridu. Ka gani? Shine wannan magana. Da za ka tambaye shi ma turidu, kamar yadda aka tambaye shi Ibrahim, ya ce wa in kuntu uridu la uridu kama yuridu muridu huwa allazi uridu. Ko da ina so to ba na so, amma kamar yadda muridi sadiki yake so to shi nake so. Kamar yadda muridi sadiki yake so shi nake so. Bi ma'ana muridi sadiki wanda fawwala amruhu fanin, ya ƙare, Allah shi ke sarrafa shi. To wannan shine qa'imun bi iradatul haqqi, shine ke tsaye da irada na Ubangiji lahu fi jami'i harakati wasu kanati. Duk wani lamarin Allah in dai ka tafi wannan gurin ka ƙare, ba abin da kake gani sai Allah, komi naka ka ƙaran ma Allah. Abin da aka ce aha, shikenan. Shine Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa diwani kenan ko? Iza kanat al-aqdaru min malikil mulki, idan abu daga Allah ya zo mu, fasiyanu indi ma yasirru wa ma yubki, da abin da ya bayyana ya faraita min rai, da abin da ya sa ni bakin cikin ya kuka, duk ɗaya ne, saboda manufan Allah kenan a kaina. To wannan in mutum ya zamo ya kai haka, saboda haka jami'u harakati wasu kanati, da motsinsa da shirinsa da juyawansa da iradarsa duk zai zama na Allah. Allah ka taimake mu. Anan da mu tsaya. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, ka ƙara mana son manzo Allah, ka ɗaukaka mana addinin mu, ka samu daga cikin bayan salihai, bijahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah kar ka bar mu mu tozarta, kar ka bar mu mu halaka. Albarka annabi wa ne ba ni ba biro ba ni aron biro. Na? Ya. Allah ya taimake mu. Allah salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa na yasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqq qadri miqdar lazim salatan tamla al azala wal abada zamana aw makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika wahid ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Amin. Amin.